Barka da zuwa Hausar mu TV, tashar al'umma.
Hukumomi a Burkina Faso sun ce sun cafke wasu sojoji guda uku waɗanda suka yi wa tsaron ƙasar zagon ƙasa. A Nijar, kamfanin samar da ma'adanin ƙarfen uranium Somaïr reshen Orano ya daina aiki saboda rashin kayan aiki sakamakon takunkumin da aka sakawa a ƙasar. A gobe Asabar ake soma taron ƙasashe masu ƙarfin tattalin arzikin masana'antu na duniya, wato G20, a birnin New Delhi na India. A gobe Asabar ake soma taron ƙasashe masu ƙarfin tattalin arzikin masana'antu na duniya, wato G20, a birnin New Delhi na ƙasar India. Taron, wanda za a kammala cikin kwanaki 2 a ranakun Asabar da Lahadi, zai kasance cikin rarrabuwar kawuna a kan batun yaƙin Ukraine da kuma sabon tashin hankalin da ke tsakanin China da Amurka. Masu aiko da rahotanni na hasashen cewar da wuya a iya cimma matsaya ɗaya a taron. Tunda da jagoran diplomasiya na Rasha Sergei Lavrov ya isa a birnin na New Delhi domin wakiltar shugaban ƙasar Rasha Vladimir Putin a taron. Hukumomin shari'a a birnin Wagadugu na Burkina Faso sun ce sun cafke wasu sojoji guda uku waɗanda suka yi ƙoƙarin kitsa makirci ga gwamnatin mulkin sojan ƙasar. Alƙalin soji mai shigar da ƙara ya ce ana tuhumar sojojin guda uku da yin zagon ƙasa ga tsaron ƙasar. Sojojin, waɗanda dukkaninsu suka amince da tuhumar da ake masu kan yunƙurin kifar da gwamnatin mulkin soji mai ci yanzu ta Kaftan Traore, an kore su daga aikin soji tun a shekara ta 2015. Dama a cikin watan Disamba bara wasu sojojin da farar hula a ƙarshen jagorancin Laftanar Kanar Emmanuel Zoungrana sun so yin juyin mulkin, sai dai ba su yi nasara ba, kuma yanzu haka ana tsare da su a gidan yari. A Nijar, kamfanin samar da ma'adanan karfen uranium Somaïr reshen Orano ya daina aikin samar da sinadarin uranium ɗin saboda takunkumin da aka saka wa ƙasar da ya toshe hanyoyin samar da kayan aiki. Kamfanin ya ce suna yin amfani da damar na rashin aiki don yin 'yan gyare-gyare na na'urori kafin komai ya daidaita. Nijar na fitar da sinadarin ƙarfen uranium zuwa ƙasashen Faransa da Canada da Koriya da kuma sauransu. To, labaran duniya ake sha daga nan sashen Hausa na DW. A yau an cika shekara ɗaya da sarauniyar Ingila Elizabeth ta biyu ta bar duniya. Sarauniyar ta mutu a ranar 8 ga watan Satumba na shekara ta 2022, tana da shekaru 96, a gidanta a Balmoral da ke a Scotland. Sarki Charles na uku da Sarauniya Camilla, waɗanda a halin yanzu suke a Balmoral, za su ziyarci wani ƙaramin coci Catholic Kirk don yin addu'o'i. Yarima William mai jiran gado da matarsa Kate su ma za su halarci wani taron addu'o'i na coci a Wales a majami'ar St. David. A London kuma za a harba iguwa daga Hyde Park da kuma hasumiyar birnin. Gwamnatin Ingila a 'yan kwanakin da suka gabata ta ce za ta kaddamar da wani dandali na tunawa da sarauniyar a shekara ta 2026 a cikar shekaru 100 na haihuwar sarauniyar, wato Elizabeth. Hukumar Abinci ta Majalisar Ɗinkin Duniya, FAO, ta ce farashin shinkafa a duniya ya kai matsayinsa mafi girma cikin shekaru 15 a cikin watan Agustan da ya gabata, inda ya karu da kashi 9.8 cikin ɗari. Bayan da Indiya ta hana fitar da farar shinkafa basmati, kimanin kishi 1/4 na shinkafar da aka saba fitarwa, saboda tanadin al'ummarta. Inda ya ce ke da kashi 40 na cinikin shinkafa a duniya.
Kuma tana sayar da busasshiyar shinkafa ga ƙasashen Afirka, musamman a Senegal da Najeriya da Cote d'Ivoire da Benin da ƙasashen yankin Asiya, Pakistan da Philippines, da kuma na yankin Gabas ta Tsakiya, Turkiya da Siriya. To, labaran duniya kenan nan daga nan sashen Hausa a DW.
To madalla, a gaida Abdulrahman Hassan da ya karanto labaran duniya daga nan sashen Hausa na DW.
DW harkokin yau.
To a cikin rahotannin namu za ku ji irin matakin da ya kamata masana ke ganin a ɗauka kan masu satar ɗanyen mai a Najeriya. Za kuma mu kawo muku rahoton yadda juyin mulki ke tasiri ga masu mulkin mulaka wa nahiyar Afirka. Sannan mu leƙa da ko fagen wasanni domin jin wainar da ake toyawa. To sai dai za mu fara ne daga batun satar mai a Najeriya, wanda shine ma jigon rahotanninmu na wannan yammacin. A Najeriya, Majalisar Wakilan Ƙasar ta fara wani ƙoƙari na gano dabarun da za a bi domin shawo kan matsalar satar man fetur, wanda ƙasar ta yi asarar sama da naira tiriliyan 16 a cikin shekara 11 da suka gabata, lamarin da ke jawo mummunan koma baya ga tattalin arzikin Najeriya da ya dogara a kan man fetur. Daga Abuja, Uwaisu Abubakar Idris ya aiko mana da wannan rahoton.
Bayanan da kwamitin musamman na Majalisar Wakilan Najeriya akan batun satar da ake tafkawa ta gurɓataccen man fetur a cikin ƙasar rinka bankaɗowa na zama tamkar almara ko kuwa mafarki. Domin kwamitin ya gayyaci masu ruwa da tsaki akan harkar man fetur ɗin Najeriya da suka rinka bayyana irin yadda masu halin ɓera da rana tsaka ke sace man fetur ɗin ƙasar suna ficewa da shi. Honorable Kabir Alhassan Rurum.
Welcome. Are you ready?
Man fetur ɗin ƙasar suna ficewa da shi. Honorable Kabir Alhassan Rurum shine shugaban kwamitin da majalisar ta kafa da ke wannan aiki a yanzu.
To wannan matsala ce babba wadda duk ɗan Najeriya ya kamata ya mai da hankalinsa a kansa. Arzikin nan muna da shi, amma a kaso 10 abin da ake tonowa, ƙasar nan ba ta amfana da kaso 5 ko 6. Waɗansu ne suke sace wannan al'amura, wanda yake abu ne za ka ga an ce ga masu gadin shi, amma kuma ba a daina satar wannan al'amari ba.
Duk kuwa da ci gaban fasahar zamani ta kula da kare bututun man fetur da ake da shi a duniya, an ci gaba da fuskantar wannan matsala, inda masu satar kan shimfiɗa bututun mai su nufi wani gefe da shi, sannan su riƙa jidar man tamkar babu jami'an tsaro da ke sa ido a kai, waɗanda suka shaidawa majalisar irin ƙalubalen da suke fuskanta. To sai dai majalisar ta gayyato wani ƙwararren injiniya da ya ƙirƙiro wata na'ura da ke amfani da tauraron bani Adama don shawo kan matsalar. Dr. Ado Abdu, wanda ya yi wa majalisar bayani, tsohon ma'aikacin hukumar sararin samaniya ta Amurka ne da ya ƙirƙiro wannan na'ura.
Tun 2010 na kera wannan abun, na zo na gwada shi akan pipeline ɗin Najeriya. Aka ga inda ake fasa pipeline, ake satan mai. To Allah bai sa an yi amfani da shi ba. Abin yana aiki da satellite ne. To duk wanda ya taba pipeline ɗin, za ka samu alert, kuma za ka gani a kwamfutar ka, sai za ka ko su waye a gurin. Kuma masu hakkin pipeline ɗin ke kansu duk sun samu text da alert da kuma computers email na ana wannan fasa pipeline din, amma ba zan faɗa muku sunayensu ba, amma akwai mutane wanda hakkinsu ne na wannan abu.
Tun kafin wannan lokaci dai akwai kwamitoci da ke aiki akan wannan matsala, amma a lokuta da dama bayan irin wannan tonon silili sai ka ji shiru. Ko me zai bambanta wannan da majalisar ke kirarin na daƙile matsalar a yanzu? Har ila yau ga Honorable Kabir Alhassan Rurum, shugaban kwamitin da ke bincike akan batun satar mai a Najeriya.
To dama shi sa kullum ake addu'a ya Allah ya kawo shugabanni na gari wanda za su yi aiki tsakaninsu da Allah. Kuma in Allah ya da matsayin na shugaban wannan gwamnati, za mu tabbatar da cewa mun kawo rahoton da ƙasar nan ma baki ɗaya za ta aminta da shi, tabbatar da cewa an kawo ƙarshen wannan matsala a wannan ƙasar.
Satar gurɓataccen mai a Najeriya da ta sanya ƙasar gaza haƙo kasan da ƙungiyar ƙasashe masu arzikin man fetur ta OPEC ta bata ikon haƙowa domin kai shi kasuwar duniya. Inda daga ganga miliyan 2.5 da take haƙowa a kowace rana shekara ta 2005, a yanzu take haƙo ƙasa da ganga miliyan 1.700 a kowace rana. Uwais Abubakar Idris, DW Hausa daga Abuja, Najeriya.
To madalla, masana tattalin arziki a Najeriya dai na cewa dole ne a wato a riƙa yanke hukuncin ba sani ba sabo kan barayin mai domin kawo ƙarshen matsalar. Sau da dama dai Majalisar Dokokin Najeriya ta riƙa kafa kwamitoci da zummar lalubo hanyar da za a taka wa masu satar man birki, amma lamarin ya ci tura. Akan haka ne daga nan birnin Bonn na tuntuɓi masanin tattalin arziki a Jami'ar Yusuf Maitama Sule da ke Kano a Najeriya, Dr. Abdulrazak Ibrahim Fage, kuma ya fara bayani ne kan girman matsalar ta satar mai a Najeriya.
Satar mai a Najeriya gagarumin matsala ce. Kusan ka iya cewa a duniya ƙasashen da suke fama da wannan satar, idan ka cire ƙasar Mexico, ka iya cewa Najeriya a yanzu kusan ita ce ta biyu. Saboda kusan raba daidai ake yanzu. Kasan da ake fitarwa na ƙasa na mai da baya wuce ganga miliyan 1 zuwa miliyan 1.100, to ana kyauta zaton a yanzu ta fuskar sata mai kuma ana fidda kwatankwacin haka. Saboda haka ba karamar matsala ba ce, wanda ko su a majalisa, shugaban majalisar abin da ya yi ikirari cewa a tsawon shekara 11 ƙasar nan ta yi asara a dalilin wannan sata mai da ake ta kimanin dala Amurka biliyan 46, wanda ya yi kwatankwacin naira tiriliyan 16 da biliyan 250.
To kamar dakta, ana zargin cewa da wasu 'yan majalisar nan ake haɗa baki a saci man Najeriya. Shin kana ga wannan binciken nasu zai iya wani tasiri kuwa?
To gaskiya abu ne mai wahala ya yi tasiri, musamman duba da cewa akwai zargi 'yan majalisar, akwai zargi ma na gwamnoni, akwai kuma zargi akan hatta jami'an tsaro, wanda su ma aka fi zargi da hannu dumu-dumu a wannan abubuwan da suke faruwa. Ana ga shi yasa so tari gwamnatoci na Najeriya sun samar da kwamitoci da za su shayo kan wannan abu, amma abin ya ci tura. In ba mu manta ba, a baya-bayan nan kasa da wata 3, shi kanshi a shugaba Bola Ahmed Tinubu ai ya yi kwamiti ƙarƙashin wani tsohon masu tashin tashina a wannan yanki na Niger Delta, wanda ya ɗora shi akan kwamitin cewa su yi magance wannan sata man fetur. Kafin nan kuma bai wuce shekara ɗaya ba, su kansu NNPC har kyamarori suka ce sun siya kayayyakin aiki na kula da wannan sace-sacen da ake, da suka yi kuma sha alwashin cewa za su kawo ƙarshen wannan sace-sacen man da ake.
Kamar yadda ka faɗa, a baya-bayan nan ma an yi yunƙurin magance matsalar, amma har yanzu tana ci gaba. Misali, a 2011 ma haka an kafa irin wannan kwamitin majalisar da kanta, sannan kuma kaga shekara 12 kenan kuma matsalar bata kawo ba. Shin anya kana ga wannan kamar ba kwamitin je kana yi ka ba ne kawai da dai shugabannin majalisar suka saba yi?
Gaskiya an fi ganin cewa kwamitin je kana yi ka ne, saboda a fadar gwamnati sun yi nasu yunkurin a ƙarƙashin wannan shi da Kuba Asari da suka yi wannan kwamiti aka ba shi aiki. A shi NNPC sun yi nasu yunkurin. Saboda haka kada a ce su majalisa da ya kamata a ce su za su sa ido, ya zama na ce ba sa aikin su. La'alla shi yasa su ma suka yi nasu kwamitin don ka a zarge su, musamman ma jin zargin cewa akwai sa hannun wasu 'yan majalisa, musamman wanda suka fito daga wannan yanki.
To kamar me ya kamata a yi kenan domin magance matsalar satar mai a Najeriya a ganinka?
Ka san ba Najeriya ba ce kadai take fama da wannan sace-sacen man.
Haka.
Ya kamata a duba sauran ƙasashe da suke da mai da kuma suka yi ƙoƙarin shayo kan wannan matsalolin sace-sacen mai, sai a ga ta wanne hanyoyi suka bi. Akwai masu amfani da wannan manyan jiragen, wasu ma bututu suke sawa, jirgin ma yana can nesa suke ɗiba wannan man. Idan aka kama ɗaya aka mai hukuncin da ya dace, in dai ba za a samu a yi bincike ba, duk wanda aka samu da hannu kowaye a ƙasar nan a mai hukunci daidai da yadda shari'a ta tanada, to fa an dinga yin wannan abin kenan, ba lokacin da za a fasa.
Zoke.
Dr. Abdulrazak Ibrahim Fage, masanin tattalin arziki a Jami'ar Yusuf Maitama Sule da ke Kano a Najeriya kenan, wanda kuma shine ƙarshen jigon rahotanninmu na wannan yammacin. To kafin mu je ga sauran rahotannin, ga wannan sanarwar.
DW Ra'ayin malamai.
A Najeriya, kotu ta tabbatar da nasarar shugaba Tinubu a daidai lokacin da ya cika kwanaki 100 da karɓar iko. Shin wata rawa kotuna suka taka wajen warware dambarwar ƙorafe-ƙorafen zaɓen Najeriya? Sannan bayan tsallake wannan siraɗi, ta ƙaƙa shugaban zai tunkari matsalolin da suka dabaibaye ƙasar, musamman talauci da matsin rayuwa da kuma tattalin arziki da ya faɗa cikin wani hali? Wannan batu ne za mu tattauna a kai a shirin ra'ayin malamai na wannan mako.
To madalla, sai ku tara a shirye-shiryenmu na ƙarshen mako domin sauraron shirin na ra'ayin malamai. Yanzu kuma bari mu nufi jamhuriyar Nijar. Masu makarantun boko a jamhuriyar Nijar na kokawa kan matakin gwamnatin ƙasar na ƙarin kuɗin haraji, inda suke zargin hukumar kula da karɓar harajin ƙasar ta IMPOT da ɗora musu nauyin da bai kamata ba. To sai dai hukumar ta ce masu kamfanonin sun yi wa dokar mummunar fahimta. Daga birnin Damagaram na jamhuriyar Nijar ɗin, wakilinmu Larwana Malam Hami ya aiko mana da ƙarin bayani.
Korafin masu biyan kuɗaɗen diyar da suka hada da masu makarantun boko masu zaman kansu da kuma ƙananan 'yan kasuwa na zuwa ne a daidai lokacin da ake tuni da zagayowar ranar 8 da watan Satumba, wacce asusun Majalisar Ɗinkin Duniya na UNESCO ta ware domin yaƙi da jahilci. Ranar da aka ma taken haɓaka ilimin karatu domin gina al'ummomi akan gimshiƙan zaman lafiya mai ɗorewa. Kaso 68.9 na 'yan daga shekaru 15 zuwa sama ne ba su san rubutu da karatu ba. Inda irin wannan rana Idris Abdulkader daga hukumar makarantar Enfants du Monde ke ganin matakan da hukumar kula da karɓar haraji ta ɗauka ba su dace ba.
Bai kamata ba zuwa tarro mu da takarda fermé pour non paiement d'impôt tun ƙarye 3 na asuba. A zo ma ƙarye 8 mana a ce za a rihe ma mutum ka tafi ka je ka biya. Amma a ƙarye 3 na dare a zo a rihe kan abin da ni ban ga daidai kin shi ba ko ɗaya.
Samaman karɓar harajin da ya ritsa da makarantu, a cewar Idris Abdulkader, tunda sun biya harajin makarantunsu, na masu gidajen da suke haya ba su ya kamata su cire shi a kuɗaɗen hayar mai gida ba in gaskiya ake so.
Suka ce a akwai wani abu retenue à la source, kai zaka amsa cikin kuɗin da kake bashi. To in ka amsa ka ka basu, su ba su san ba yanda muka samu gidaje a hannun mutanen. Yanzu kai iske mutumin da ya baka gidan haya, ka ce mishi dole sai ya baka jika 300 ka kai ma impôt. Kai yanzu shekara ta ƙare baɗi ya za ku yi da shi? Idan ya tashi ya ce ya ƙara maka kuɗin haya, ko kuma ya ce huta ba ni gidana, akwai wani taimako da gwamnati ko service des impôts zai kawo maka? Kenan ni a gani na gwamnati tana da ma'aikatanta. Yanda suka je da police mu yanzu a ƙarfe 3 na dare suka rihe mu lakwal. Kamata yayi sun san inda za su samu alhaji mai gida. Bayan mun sabke namu nauyin, kuma a zo a danna mu da ƙarhi da yaji.
To amma a cewar Hashimu Ɗanbarmo, shugaban hukumar karɓar harajin, masu makarantu ba su fahimci dokar ba ne.
Doka abin da ta tanada.
Ya ce doka abin da ta tanada, shi mai makaranta zai biya, amma a cikin kuɗin da ya kamata ya ba mai gidan da yake haya zai cire kaso 12 cikin 100. Don haka mai gidan zai ga kuɗin da aka bashi sun cika tare da wannan resi na kuɗin haraji. Don haka shi mai makaranta bai ɗaukar nauyin ko dala. Kenan ya biya ma mai gidan haya kuɗin harajin gida a cikin kuɗin hayar da ake bashi. Haka ne dokar ta tanada.
Haka ne doka ta tanada.
Ko baya ga masu makarantu da kamfanoni, ya ƙananan 'yan kasuwa suka ji da matakin biyan harajin da ma nauyinsa? Malam Iliya da ke zaman shugaban 'yan bosho da kuma Umar Dangote da ke jagorancin ƙananan 'yan kasuwa na da ra'ayin cewa.
Akwai gyara a ciki. Fi sabilillahi, duk yadda ake bugo ma ɗan kasuwa, musamman ƙananan 'yan kasuwa, ta huce hankalinsu. A madadin ni nike gama a diba wanda ya kamata ma a tallaba ma a maimakon haka nan. Kwama kake ka samu ma abin da zaka biya hayar shagon.
An yi wasu dokoki da sun takura, saboda hal yanzu ana yin ɗan bora da ɗan mowa akan tafiyar karɓar harajin wannan. Ƙaramin ɗan kasuwa wanda jarin shi duka duka bai huce jika 100 a hannun shi ba, a zo a kawo shi takardar jika 45.
Matakin dai na zuwa ne a daidai lokacin da ake shirye-shiryen komawar ƙananan ɗalibai da ma na makarantun sakandare bakin azuzuwansu bayan dogon hutu a makon farko na watan Oktoba mai kamawa, inda iyaye ke kokawa da biyan kuɗin karatun shekara da kuma kayan karatun kansu. Larwana Malam Hami, sashen Hausa na DW, daga birnin Damagaram a jamhuriyar Nijar.
To a gaida Larwana, to juyin mulkin da aka yi a Gabon bayan na Nijar ya ƙara firgita wasu shugabanni a nahiyar Afirka. Damƙe madafun iko da sojojin suka yi a ƙasar da ke yankin tsakiya na Afirka ya nuna cewar za a iya wato korar wasu 'yan mulkin kama karya da suka yi kane-kane a mulki shekaru barkatai. Abdulrahman Hassan ya duba mana wannan batu, ga kuma rahotonsa.
Wasu daga cikin shugabannin na Afirka sun gigice sakamakon abin da suke ganin barazana ce ga mulkinsu.
Hakan shi yasa suka naɗa wasu sabbin janar-janar domin kula da hidima ta kare lafiyarsu. Ƙasa da wata guda da karɓar mulki a Nijar, inda aka hamɓarar da zaɓaɓɓiyar gwamnatin shugaba Muhammad Bazoum, sai gashi Gabon ta bi sahu, abin da ya janyo ruɗu da fargaba. Sa'o'i kalilan bayan an rantsar da jagoran mulkin sojin Gabon, shugaba Paul Biya mai shekaru 90 da haifuwa, wanda ya shafe sama da shekaru 40 kan gadon mulki na ƙasar Kamaru, ya yi sauye-sauye a fannin mukamin soji masu manyan mukamai domin watakila yin rigakafi na abin da ka iya afkuwa, saboda ko watakila ya ji a jikinsa. Angelo Tueli wani ɗan siyasa ne a Kamaru, ga kuma abin da yake cewa.
Les Camerounais, comme nous, suivent avec attention ce qui se passe au Gabon, mais sans se faire beaucoup d'illusions.
Ya ce 'yan Kamaru kamar irina muna biye sau da kafa dangane da abin da ke faruwa a Gabon. Ba ma fatan a cikin kwanaki na gaba irin haka ta faru, sojoji su kwaci mulki a Kamaru.
Qu'il n'y ait pas une irruption des hommes en treillis militaires
To ko ta yaya waɗannan masu mulkin ke tunkarar waɗannan ƙalubalen a sauran ƙasashe? Shugabannin ƙasashen Rwanda, Paul Kagame, da takwaransa na makwabciyar ƙasar wato Uganda, Yoweri Museveni, waɗanda ke kan karagar mulki tun a shekara ta 1996, sun yi wa wasu manyan hafsoshin sojin na ƙasashensu marabas, ba laifin yau ba na gobe. Haka Umaro Sissoco Embalo, shugaban ƙasar Gini Bissau, shi ma ya naɗa sabbin mukamai guda biyu tare da masu bashi shawara akan harkokin tsaro domin kare shi. Ana dai kallon cewar juyin mulkin na jami'an da ke tsaron fadar ta shugabannin ƙasashen ya zama wani salo na ƙwace mulki. Gustav Azebas wani mai yin sharhi ne akan al'amura.
We can distinguish between, on the one hand, for example, regime change coups that
Za mu iya danganta batun tare da ba da misali irin yadda sojoji da ke gadin shugaban ƙasa suka hamɓarar da halattacciyar gwamnatin mulkin demokradiyya a jamhuriyar Nijar, da kuma irin yadda ta wakana a ƙasar Chadi da Muhammad Idris Deby Itno ya gaji mahaifinsa marigayi Idris Deby, wanda 'yan tawaye suka hallaka, domin ci gaba da gudanar da mulkin soja a ƙasar.
Years ago to try to have the Deby regime continue.
A Mozambique, shugaba Filipe Nyusi ya ce bai ga dalilin da ya sa aka yi juyin mulki a Gabon ba. Ya kuma ce akwai matsaloli a kowace ƙasa, ya ce kamata ya a sake duba yadda ake tafiyar da tsarin demokuraɗiyya a nahiyar Afirka. Nyusi yana kan karagar mulki ne tun a shekara ta 2014, kuma yana daga cikin shugabannin da hankalinsu ya kaɗa sosai sakamakon juyin mulkin da ake fama da shi a wasu ƙasashe na Afirka. Gustav Azebaze ya ce yawanci sojojin na yin alkawarin mayar da mulki ga farar hula, sai dai ba sa cikawa.
For those that did promise a quick return to
Ga waɗanda suka yi alkawarin hanzarta mayar da mulki zuwa ga hannun farar hula, mafi akasarinsu kwata-kwata ba sa cika alkawarin. Ko da yake kuma wasu su sun yi alkawarin mayar da mulkin ga farar hula ne sakamakon matsin lamba da suke riƙa fuskanta daga ƙungiyar raya tattalin arzikin ƙasashen yankin yammacin Afirka ECOWAS da ƙasashen duniya irin su Amurka da Faransa da dai sauransu.
States, France, and others.
Gudanar da kyakkyawan mulki da tabbatar da shari'a gaskiya da adalci da kuma shugabanci na gari wani abu ne da ake buƙata don daƙile dawowar sojoji akan karagar mulki. Yawan juyin mulkin da sojoji suka yi ya kai 11 tun daga shekara ta 2020 zuwa 2022. An yi juyin mulki sau shida tun daga shekarun 2020, biyu a Mali, biyu a Burkina Faso, ɗaya a Gine da kuma na baya-bayan nan a Nijar wajen hamɓar da zaɓaɓɓun gwamnatoci na demokradiyya.
Rahoton Abdulrahman Hassan kenan. To a gobe Asabar ne idan Allah ya kai mu za a fara taron kolin ƙungiyar G20 ta ƙasashe masu ci gaban masana'antu a birnin New Delhi na ƙasar India. Taron a wannan karon yana cike ne da ƙalubale da rarrabuwar kawuna a tsakanin jigajigan mambobin ƙungiyar. Abdullahi Tanko Bala ya duba mana tasirin ƙungiyar da kuma dambarwar da ta dabaibaye ta, ga kuma rahoton da ya haɗa mana.
Ita dai ƙungiyar ta G20 an samar da ita ne a shekarar 2008 lokacin da aka fada matsalar hada-hadar kuɗaɗe a matsayin kafa ta ceto tattalin arzikin duniya. Sai dai a 'yan shekarun baya-bayan nan samun daidaito a tsakanin mambobin ƙungiyar ya faskara, inda lamarin ke ƙara zama da matuƙar wahala. Yayin da shugabannin suka hallara a birnin New Delhi, wani abu da ya fito fili shine rashin halartar shugaban China Xi Jinping, inda hasali ma ya sanya ayar tambaya a game da tasirin ƙungiyar. Lamarin da ake gani ba makawa ya iya harzaka shugabannin India, duk da cewa sun yi shiru akan batun.
Sakataren Majalisar Ɗinkin Duniya Antonio Guterres ya yi jan hankali ne yana mai cewa.
We today resemble a rather dysfunctional one. Divisions are growing.
Ya ce maimakon kasancewa tsintsiya maɗaurin ki ɗaya, a yau mun zama kara zube, rarrabuwa na ƙaruwa, tsamin dangantaka na haɓaka, aminci na gushewa, wanda in ka haɗa baki ɗaya yake haddasa ruɗani da rarrabuwar kawuna, a ƙarshe haddasa zaman tankiya da rashin jin daɗi.
And ultimately confrontation.
Manazarta dai na ganin matakin Beijing na tura Prime Minister Li Qiang ya wakilci shugaba Xi Jinping wata alama ce cewa akwai jan aiki wajen daidaita tsamin dangantaka da ta daɗe a tsakanin manyan ƙasashen biyu na nahiyar Asiya. Wannan abu dai na da fuskoki da dama, inda wasu makusantan Prime Minister India Narendra Modi ke kallon rashin halartar Xi Jinping a matsayin kishi ko ƙyashi da China ke nunawa da yadda tattalin arzikin India ke bunƙasa. Wasu kuwa na kallon batun da karan farko wani shugaban China ya ke halartar taron G20 tun bayan kafuwarta, yana nuni ne da adawa da ita kanta ƙungiyar. Domin kuwa shugaba Xi Jinping ya halarci taron BRICS da aka yi a Afirka ta Kudu a watan da ya wuce. A hannu guda dai, a yayin da za a gudanar taron na shugabannin G20, Xi Jinping zai karɓi bakuncin shugabannin Ukraine da na Zambia a Beijing. Kin halartar taron na G20 da ƙasashen yamma ke da tasiri a cikinta bayan halartar taron BRICS, tamkar wani abu ne da shi yake son nunawa cewa gabas ta kawo ƙarfi, yamma kuma ta yi ƙasa. Sai dai duk da wannan sare gwiwa da China ta yi, taron na ƙarshen mako dama ce ga India ta nuna cewa ƙasa ce da za a iya aminta da ita, bisa ga yadda ta riƙe dangantaka da ƙasashen yamma, take kuma alaƙa da sabbin ƙawaye a cikin BRICS. A waje guda dai, Modi na son amfani da taron wajen ƙarfafa tasirinsa wajen sake neman tazarci a zaɓe a shekara mai zuwa. To sai dai wani hanzari ba gudu ba. Idan shugabannin na G20 suka kasa cimma daidaito na fidda sanarwar bai ɗaya da za su amince da ita a ƙarshen taron, to yana iya zama abin kunya ga India da kuma kirarin Modi na iya haɗa kan ƙasashe masu tasowa da ƙasashe masu arziki na duniya. Batutuwa kan Ukraine da kuma kowane ne ke da alhakin biyan kuɗin hidimar kawar da ɗumamar duniya za su kasance masu sarƙaƙiya. Mai magana da yawun ma'aikatar harkokin wajen China, Mao Ning, ta yi bayani tana mai cewa.
首先，20国集团是国际经济合作的主要论坛。
Ta ce da farko dai G20 zaure ne na tattauna ƙawancen tattalin arziki, kuma mun imanin ya kamata ƙungiyar G20 ta mai da hankalinta wajen haƙƙin da aka ɗora mata da ƙarfafa manufofin tattalin arziki da kuma ci gaban tattalin arzikin duniya. Akan batun Ukraine kuwa, matsayin mu a bayyane yake.
在乌克兰问题上呢，中方的立场是一贯的，也是非常明确。
A dai ɓangaren kuma, dambarwar diplomasiya ba za ta bar shugaban Rasha Vladimir Putin ya halarci taron ba, sai da ministan harkokin wajensa Sergei Lavrov zai halarci taron a madadinsa. Ko da yake Moscow ta san yadda take jin ra'ayin ƙasashe aminanta su sassauta kuduri ko sukar mamayar da tewa Ukraine.
A gaida Abdullahi Tanko Bala da wannan rahoto da ya haɗa mana.
Barka da zuwa Hausar mu TV, tashar al'umma.